Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. To, Niger, babban magana. Mun gani wani bayani da ya hito daga DW, jaridan Germany da na Hausa, da Madaki mai magana da sunan group na 'yan ta'adda FPL na su Muhammad Salah, wai da cewa General Tchiani ya aika musu tawaga don su sasanta a yi sulhu. To yan uwa, sulhu da 'yan ta'adda ya ne? Menene ra'ayinku? Ni dai nan zan ba ku nawa. To yan uwa, fi sabilillahi, gaskiya kafin in ba ku ra'ayina na yaƙi da 'yan ta'addanci da sulhu da su, sai mu koma a tarihi mu ga da aka yi ta'addanci a Niger, da aka yi tawaye a Niger, da aka yi kuma sulhu da su, wani natija ya bamu? Mun gani, mun san da cewa a baya tarihi an samu rebellion a cikin ƙasar mu Niger, kuma wannan rebellion ne 'yan tawaye, ba 'yan ta'adda ba, 'yan tawaye wanda su sun ga kamar ya kamata a yi wani gyara ko an ci musu haƙƙin su kuma suna so a gyara. Dan ta'adda shine wanda kawai ya ɗauki makamai ya je yana yaƙin ƙasar shi saboda wani sakaran tunani ko kuma saboda yana aiki da wasu 'yan waje. To su wayannan su Madaki 'yan ta'adda ne, ba 'yan tawaye ba ne. Tarihi da aka yi a baya da rebellion namu na su Rhissa Ag Boula na har bayan su Mano Dayak bai taɓa kawo mana wata natija mai kyau ba, bai kawo mana wani zaman lahiya ba. Zaman lahiya ɗaya da ta zo mana ta gefen 'yan tawayen mu na Nijar, lokacin da Tanja, Allah ya ji kanshi, ya ba sojawa umarni da su ga daji su yi kaca-kaca da dukka wasu 'yan tawayen nan, kuma shi ne ya sa ya kama ya kare da su, tunda kahin ya zo an zamna an yi sulhu, kuma sulhun nan bai kawo wata natija ba. Cikin sulhu da aka gani, mun gani da aka ba su wa'annan manyan rebellion kin, musamman ma shahararren Rhissa Boula da aka sani, aka ba shi ya zama minister na tourism, aka ba shi kuɗi, aka sa shi cikin conseiller na presidential, amma kuma daga baya yau yana Rhissa Boula yake? Rhissa Boula ya ƙara komawa ta'addancin shi. Kenan sulhu da 'yan ta'adda a Niger ko kuma da 'yan tawaye a Niger bai taɓa kawo mana natija ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, su wa'annan su Madakin su wane ne? Yara ne fa, wasu 'yan ƙananan matasa, 'yan mahaukatan matasa sa karkaru da musamman suke ba, sun je sun ɗauki wasu bindigogin su Kalashnikov da 'yan motoci an ba su, sun zo suna neman barazana a wajeje, su buga su ɓoye, su buga su ɓoye. Wa'annan mutanen wai har a cikin bayanin nan wai su ne za su zo su riƙa sama General Tchiani da Niger sharaɗi. Cikin bayanin wai suke cewa su cikin sharaɗin da za su sama Niger, za a yi shawaran a zo a zamna da su, amma wai ka a sa Mali da Burkina Faso, a zaɓi duka wata ƙasan da ake yi. In ba sakarci ba, wannan an yi zancen magana ne na cikin ƙasa, gyaran ƙasa ne tsakanin 'yan Niger da 'yan Niger. Wai za ku zo ku ce sai an sa wata ƙasa daban ta zo ta shiga tsakiyanku? Wani irin shirme ne wannan? Babu amana sam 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 ga wa'annan 'yan ta'addan, babu gyara sam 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 da zai zo ga wa'annan 'yan ta'addan. Kuma wai cikin bayani suka ce General Tchiani ya aika musu tawaga su, ya ce musu su zo, duk abin da suke so za a yi musu. Menene ake nihin da duk abin da suke so za a yi musu? A ba su su zama ministrori, ko a ba su su zama manyan ma'aikata, ko a ba su wasu su zama wasu gwamnoni na jiha, ko a yi musu me? Haba da Allah, wanda suka kashe musu 'yan uwansu nan cikin Niger, ko sojawa ko talakawa, yaya za ku ce musu ku CNSP idan wanda aka kashe mushi wan shi ko kanan shi, ko mace da aka kashe mata mijinta, ko yaro da aka kashe mishi baban shi, ya za ku ce musu idan suka ga su Madaki suna cikin motocinsu, an ba su wuri, ana biyan su da kuɗin ƙasar Niger? Ya za ku ce mana mu talakawan Niger wanda muna neman a yi yaƙi da ta'addanci, amma yanzu kun zo kun yi sulhu da wa'annan, kun sa su cikin hukuma ko kun ba su wuri, kun ba su kariya? Yaya za ku ce idan gobe wasu matasa daban su ma suka ɗauki matakai suka ce to su ma yanzu ga abin da suke so, dole sai a yi sulhu da su idan suna ba mu barazana? A haka CNSP, maganan gaskiya, zai zamanto da kun buɗe ƙofan ta'addanci ne a Niger. Ina ƙara maimaita, wallahi CNSP, in kuka yi sulhu da wa'annan mutanen zai zamanto kamar kun ƙara buɗe ta'addanci ne a Niger. Duka wani 'yan iska, duka wani sakarai, duka wani ɗan zaman banza sai ya ƙoƙari ya samu 'yan bindigogin shi, su saci wasu 'yan motoci, sai su shiga daji su yi attacking wannan ƙauye ko su sace wani responsible, dan su zo a ce sai an shawara da su, sai an yi sulhu da su. A haka ƙasar mu Nijar ta ɓace. Ku diba misalin Mali, yaƙi suke tsantsan da wa'annan masu neman a raba Mali, amma har yau Mali bata zo ta zamana da wa'annan mutanen ba.
Dan a yi wai sulhu. Yaƙi za a yi, kashe ni in kashe ka, daga ƙarshe mun ga wanda zai ci nasara. Kuma mai gaskiya kullum shi yake da nasara. Burkina Faso zalla Ibrahim Traore ya hito, an yi mishi magana ya zo ya zamna ya sulhu da 'yan ta'adda, ya ce ba yi. Ƙasa batta sulhu da wasu yara sakarkaru irin su Madaki da basu ma san me suke ba. Yau Niger, CNSP, idan kuka hito kuka nuna mana gawawwakin wa'annan 'yan iska an tashi da su, to wallahi kun ba dukka wani ɗan ta'adda na yanzu wanda yana da bindiga ko kuma mai tunani yayi a gaba na cikin Niger da na waje. 'Yan Niger, yau CNSP ku yi sondage a cikin Niger dukanta, babu ɗan Niger guda ko kuma yawancin 'yan Niger za su ce muku ba su yarda da a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. To ina ga yana da kyau kuma dai kam a roka ɗaukan shawara 'yan ƙasa, a san yadda za a yi a gyara. Sojawa kuke ce ya za ku ɗauka 10,000 cikin shekara 2. Ba a ɗaukan 2,000 a cikin wa'annan sojawan a ba su entraînement mai kyau ta kirki, a yi aiki da renseignement, a shiga a binciko wa'annan 'yan iskan, tunda ba su hucewa suna Libye ko Algeria ko Chad ko Niger. A bincika a nemo su ma, akwai renseignement, akwai mu'amala tsakaninmu da wa'annan ƙasashen. Gaskiya dai kam zancen sulhu da 'yan ta'adda ba shawara ba ce, kuma zancen sulhu da nan da mun gani ne a tarihi bai kawo mana natija ba. Allah ya sa mu dace, amma CNSP ta na a ƙara dibawa.